Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ya ce duk wani wanda ya sha abin da ya canza hankalin dan adam, don haka ba giya kawai ba, wannan baya bukatan fassarar wani malami. Kullu muskirin haramun, duk abin da zai saka maye ya canza hankalin dan adam, to wannan abin haramun ne. Sannan inna ala Allahi ahdan, Allah yana da alkawari liman yashrabul muskira, duk wanda ke shan abin da ke saka shi maye, an yaskiyahu min tinatil khabal, Allah zai shayar da shi daga wannan kogi. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, wa ma tinatul khabal? Qala, sai manzon Allah ya ce, araqu ahlin nar. Shi kuma tinatul khabal zufan yan wuta. Kaga wancan ruwan ciwon yan wuta, wannan kuma zufan yan wuta ya taru sai yayi kogi. Wannan shi ake kira tinatul khabal. Allah maɗaukaki zai shayar da duk wani wanda ya sha abin da ke bugar da hankali. Wata riwayar aka ce usaratu ahlin nar. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Ashriba, babu bayani anna kulli muskirin haram, kullu muskirin khamr wa anna kullu khamrin haram. Hadisi yana wannan babi, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Sannan ga hadisin al-Imam al-Dhahhak yana cikin Sunanun Nasa'i, Kitabul Ashriba, babu riwaya fil mudminina fil khamri, hadisi na 5678, wa hasanahu al-Albani fi sahihi Sunan an-Nasa'i maqtu'an ala al-Dhahhak. Al-Imam wato al-Imam al-Dhahhak yana cewa man mata mudminan lil khamri, duk wanda ya mutu yana mai dawwaman shan giya, nubiha fi wajhihi bil hamimi hina yufariqu dunya, lokacin da ya zo rabuwa da duniya za a ɗebo ruwan zafi na wutan jahannama a yayyafa mar a fuskansa kafin ransa ya fita. Hadisin nan yana da kyau, ba hadisi ne mai rauni ba.